Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna matuƙar farin cikinsa da amincewa da ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙungiyar Hamas ta gabatar ta hannun masu shiga tsakani Qatar, Turkiyya da kuma ƙasar Masar.
This is a very special day. I want to thank the countries that helped me put this together: Qatar, Turkey, Saudi Arabia.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna matuƙar farin cikinsa tare da bayyana cewa wannan mataki ne na samun ci gaban zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, ba wai iya yankin ƙasar Isra'ila da kuma ƙungiyar mayaƙan ta Hamas ba. Donald Trump ya yaba masu shiga tsakani ƙwarai tare da godewa matakin da ƙungiyar Hamas ta ɗauka na dakatar da yaƙin baki ɗayansa, inda ya ayyana cewa ya kamata ƙasar Isra'ila ta gaggauta dakatar da buɗe wuta a yanzu yanzu, ba sai an ɗauki wani lokaci ba. Sai dai da alamu kalaman na shugaban ƙasar Amurka ba su yi wa ƙasar Isra'ila daɗi ba, inda nan da nan shugaban ƙasar ta Isra'ila, Prime Minister Benjamin Netanyahu, ya kulle ƙofofin zauren tattaunawa tsakaninsa da manyan jami'an ƙasar, inda ya bayyana cewa kada a nuna cewa ƙungiyar ta Hamas ta amince da ƙudurin tsagaita wuta nan take, inda ya bayyana kalaman nasu a matsayin wata yaudara iya fatan baki. A cikin wani gajeren bidiyo da ya wallafa, shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yaba matuƙa da yunƙurin na ƙasar Hamas, afuwa da yunƙurin na mayaƙan Hamas, inda ya bayyana jin daɗinsa da yadda suka shige gaba gurin tabbatar da an kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Shugaba Trump ya bayyana amincewar ta ƙungiyar Hamas, inda ya bayyana ranar a matsayin wannan rana ce ta musamman a gare mu, ta yadda ta amince da wannan ƙuduri na tsagaita wuta wanda zai kawo sakin fursunoni baki ɗaya tare da ƙauracewa zubar da jini a cikin yankin Gabas ta Tsakiya. A ɓangaren ƙasar Isra'ila, tawagogin da ke kula da yadda za a kuɓutar da fursunoni sun nuna matuƙar yabawa da kuma amincewa da matakin da Hamas ta ɗauka na amincewa da sakin dukkanin fursunonin da ke hannunta, marayayyu da kuma matattu, wanda suka ayyana abin a matsayin wani sabon ci gaba abin yabawa. Sai dai a ɓangare ɗaya, wannan amsa ta ƙungiyar Hamas ta buɗe sabon babi, inda ta haska yadda saɓani yake gudana tsakanin manyan jagororin tafiyar da mulki na Isra'ila tare kuma da masu shiga tsakani, musamman a game da batun neman kuɓutar da waɗannan fursunoni. A ɓangare guda, martanin masu shiga tsakani, ƙasar Qatar a matsayinta mai taka babbar rawa gurin kawo ƙarshen yaƙin ta bayyana matuƙar farin cikinta, inda ta bayyana cewa wannan amsawa ta Hamas ka iya zama babban tushe wanda zai kawo ƙarshen ci gaba da zubar da jini tare da wahaltuwa ga waɗanda ba su je ba su gani ba a cikin yankin na zirin Gaza. Haka kuma a ɓangaren ƙasar Masar da kuma Turkiya sun nuna matuƙar yabawa, inda suka kira ga ƙasar Isra'ila ita ma ta nuna halin dattako gurin amsa wannan shiri da buɗaɗɗiyar zuciya. An bayyana mataki na gaba akan masu lura da al'amura sun bayyana cewa wannan mataki da ƙungiyar Hamas ta sanar ka iya kawo shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara matsin lamba ga ƙasar Isra'ila tare da ƙungiyar mayaƙan ta Hamas akan su gaggauta shiga tattaunawar kai tsaye ta yadda za a tsara sakin fursunonin baki ɗaya. Ƙungiyar ta Hamas ta amince da shirin tsagaita wuta a ranar Juma'a, inda ta bayyana amincewarta akan shirin sakin dukkanin fursunoni ɗauraru da kuma masu rai, inda ta amince da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a cikin yankin na zirin Gaza ƙarƙashin kulawar ƙwararru daga Falasɗinawa domin gudanar da cikakken mulkin Gaza ba tare da wata tangarɗa ba. A ci gaba da hirarsa a cikin gajeren bidiyon da ya saki, shugaban ƙasar na Amurka ya bayyana cewa duka ɓangarorin guda biyu, Isra'ila da kuma mayaƙan Hamas, za a mu'amalance su ta hanyoyin da suka dace a yayin tattaunawar. A cikin bidiyon, Trump ya bayyana cewa yau rana ce ta musamman a duk faɗin duniya da kuma ci gaba ga zaman lafiya, inda bayyana cewa Amurka za ta ci gaba da taka rawa a gurin tabbatar da cewa an samu sahihin zaman lafiya a yankin na Gabas ta Tsakiya. Za mu tabbatar da cewa a kowane ɓangare tsakanin Isra'ila da kuma mayaƙan na Hamas an bi kowa cikin adalci da zaman lafiya, inda ya bayyana cewa wannan rana ce ta musamman wadda ta kawo haske a cikin yaƙin da ya shafi tsawon lokaci na al'umma a cikin duhu. Sai dai ƙungiyar a gefe ɗaya ta bayyana cewa za ta shiga tattaunawa kai tsaye da masu shiga tsakani don tabbatar da cewa an fara gabatar da wannan ƙuduri a hukumance, ma'ana a aikace.